Subhanallah.
الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ya ku ‘yan uwa musulmi, za mu fassara kaɗan daga cikin khutba ta yaren Larabci da ta gabata a yanzu yanzun nan. Bayan mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya siffantu ya yabi kansa da sifofi na kamala da ɗaukaka, sannan muka yi salati da tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya saukan masa da Alƙur'ani, sannan kuma ya bayyana aƙida ta tauhidi, sannan kuma ya yaƙi aƙida ta shirka, ya ɓata ta, ya warware ta iya matuƙar warwarewa, sannan kuma da sahabbansa waɗanda suka bi umarninsa iya gwargwadon wato yadda ya kamata a bi shi, da kuma wanda ya bi su akan tafarki nagari har zuwa ranar da dangantaka da dukiyoyi ba za su amfani mutum ba sai wanda ya zo da imani da aiki nagari. Bayan haka, ina makaina wasici da ku da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi tsoron Allah shine wato mafificin abin da zai sa ka samu kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan shine mafificin da'a, yana kan gaba a cikin da'a ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin ba za ka iya jin tsoron Allah ba ga yadda ya kamata a ji tsoron Allah gaya kenan sai ka zamanto kana bin umarnin Allah yadda Allah ya ce a yi, za ka yi gwargwadon ikonka, za ka hannu kuma da abin da Allah ya ce a bari gwargwadon iyawarka. Bayan haka, ya ku uwa musulmi, akwai wata aya cikin Alkur'ani mai girma. Wannan ayar tana tattare, wato tana daga cikin mafi daraja, mafi ɗaukaka daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Ta kumshi kuma mas'aloli na aƙida da tauhidi masu yawa. Shi yasa muka ga ya kamata wannan ayar a ɗauko ta, a karanta ta, a yi bayani game da abin da ta kumsa a taƙaice, tun da irin wannan lokaci ba zai ba da damar da za a fayyace bayanai ba, amma yana da kyau a bayyana ma mutane waɗansu abubuwa da suka jahilta daidai abin da lokaci zai bayar. Wannan aya ita ce Ayatul Kursiyu. Wannan aya muna karanta ta, wannan aya tana da fa'idodi, amma za ka iske dubbai daga cikin musulmi ko miliyoyi ma ba wanda ya sa abin da wannan aya.